السلام ورحمة الله وبركاته.
Majalisi kenan na 30 daidai na karanta littafin Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Shakirin na al-Imam al-Allama Ibn Qayyim al-Jawziyya.
نعم.
اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. وأن نصل ما بيننا وبين عموم الناس بأن نؤتى إليهم.
بأن نأتي
بأن
نأتي إليهم.
بأن نأتي إليهم ما نحب أن يأتوه إلينا، وأن نعم أن يأتوه إلينا.
أتوه إلينا.
أن يأتوه إلينا.
كلهم أتوه.
نعم، أتوه الآخرين. نعم. وأن نصل ما بيننا وبين الحفظة الكرام الكاتبين بأن نكرمهم ونستحي منهم كما يستحي الرجل من جليسه ومن هو معه ممن يجله ويكرمه، فهذا كله مما أمر به أن يوصل.
Subhanallah. Na kalli yadda Ibn al-Qayyim ya zaƙulo ma'anonin, kaga aya ce fa ɗaya.
إيه.
Wallazina yasluna ma amara Allah. Kaga ma ɗin nan shine misalin nan.
نعم.
Bayan Allah da Allah ya ce ulul albab su ne waɗannan da cikin abin da ya faɗa suna sadar da ma. Kalli shimuliya ɗin ya fito da fiqh yani ra'i. An gane ko?
نعم.
Yana daga cikin ma'anan sadar da abin da Allah ce a sadar, wa an nasila ma bainana wa baina umumin nas. Mu sadar da alaka mai kyau tsakaninmu da sauran ɗaiɗaikun mutane, shine umumin nas.
نعم.
Idan kana da alaka tsakaninka da malamanka da iyaye, to sauran mutane da kake da ake cewa gama garifa.
نعم.
Ta yaya za mu yi wannan isal tsakaninmu da su? Sai ce bi an na'tiya ilaihim bima nuhibbu an ya'tuhu ko ya'tuhu ilaina. An gane ko?
نعم.
Mu yi musu abin da muke so sai shine ma'anan yani na'tiyahu.
نعم.
Mu je musu da abin da muke so su ma su zo mana da shi.
نعم.
Wa an nasila ma bainana wa bainal hafazati al-kiram al-katibin. Subhanallah. To wannan kana maganar mutane ke. Tsakaninmu da mala'iku masu gadi, masu mutunci, masu rubutu, to mu sadar da zumunta mai kyau tsakaninmu. Kila kace kamar yaya? Ce bi an nukrim, mu girmama su. Kamar yaya? Wa nastahyi ko? Asali wa an nastahyi ne.
نعم.
Amma kad yakunu faqih. Kan gane ko? Waka ce wa bi an nastahyiya, mu ji kunyar su. Kama yastahyi ar-rajulu min jil, kamar yadda mutum ke jin kunyar ya aikata ba daidai ba a gaban abokinsa da yake kallon shi. Haka da yawa mun faɗi a nan ai.
Gaskiya.
Da yawa, saboda shi mutum yana ganin wanda yake gani ne zai ji nauyi. To akwai mala'iku, Allah ka yafe mana gaba ɗaya.
Amin.
Mu ji kunyar su yanda ɗayan mu ke jin kunyar aikata ba daidai ba min jalisihi, daga abokin zaman shi. Wa huwa mimman wa man huwa ma'ahu mimman yujilluhu.
نعم.
Haka yake jin kunyar wanda ke tare da shi kuma yana girmama shi.
نعم.
Wa yukrimuhu, wanda ke ganin shi da girma ƙwarai. Ma'ana yanda zaka ji kunyar yin ba daidai ba a gaban su, to ka ji kunyar ma ainihin alkiram alkatibin, wanda Allah ta'ala ya ce ya alamuna ma Kiraman katibin ma tafalu, sun san abin da kuke aikata.
عليكم لحافظين.
Saboda kuma ji kunyar su. Wa inna alaikum lahafizi kiraman katibina ya'lamuna ma taf'alun. To sai ku ji kunyar aikata ba daidai ba, domin suna rubutawa, manzannin mun ji Allah suna rubuta abin da aka aikata. Allah ka samu abu daidai, kurakuran mu Allah ka shafe shi ya rabbal alamin. Fa hadha kulluhu, kaji lubin magana. Wannan bayanin a dunkule, kulluhu wannan taukidi ne, karfafawa ne. Mimma amara Allah bi an yusuf, na daga cikin abin da Allah ya umarni da a sadar da su. Kenan. To bismillah.
ثم وصفهم بالحامل لهم على هذه الصلة، وهو خشية وخوف، وهي خشية وخوف سوء الحساب يوم المآب.
Na wasu ce huwa khashiyatuhu.
نعم، خشية وخوف سوء da إضافة كده.
Na'am.
سوء الحساب يوم المآب. فقال تعالى: ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
To nan da bambanci da nawa.
نعم.
Sai ce thumma wasafahum bil hamil lahum ala hadhihi as-sifa as-sila.
نعم.
Wa huwa khashyatuhu wa khawfu su'il hisabi yawm al-ma'ab. Wa la yumkinu li ahadin qattu An yasila ma amara Allah ko bi waslihi illa bi khashyatihi, wa mata tarahalat al-khashyatu min al-qalbi inqata'a al. Babu wannan cikin naka?
Akwai shi. Ƙari ne wancan ya kawo.
Wala yumkinu.
Ayar ne, na'am. Akwai wala yumkinu.
To nan sai zaman to bai kawo.
Gaban wannan Na'am, ko ya bai kawo Faqala ta'ala ba.
Ayan ba. Bai kawo ba. To ba sani kira nan gaba ko? To shikenan, sannan sai Allah ta'ala ya sifata su da abin da ke sa suke wannan aikin kirki. Menene yake sa su waɗannan bayan Allah su wannan aikin kirki? Shine khashiya da khawfu su'il hisab, da tsoron mummunan hisabi yau a ranar ainihin makoma. Sai ce wala yumkin. Babu anaka.
Eh, akwai shi.
To wala yumkinu li ahadin qattu
an yasila ma
an yasila ma amara Allah bi waslihi illa bi khashyatihi. Ba zai taɓa yiwuwa ba ne li ahadin ga kowa ya qattu da ɗai a ce iya sadar da abin da Allah ce a sadar illa istisna munqati, sai da sauran Allah. Ma'ana ba mai yiwuwa ba ne, kar ka wahalar da kanka a ce wani ya sadar da abin da Allah ce a sadar alhali ba shi da khashiya. Dole sai an sami tawaffuri na khashiya. Wa mata tarahalat, duk lokacin da ainihin ita khashiya ta tafi ta bar zuciya, min alqalbi, in qata'at hadhihi sila, to sai ka iske wannan sadarwar babu ita. Na'udhu billahi min irtihaliha.
آمين.
Na'am.
ثم جمع لهم سبحانه ذلك كله في أصل واحد هو آخية ذلك وقاعدته ومداره الذي يدور عليه وهو الصبر.
Kaji inda yake so ya kai maka kenan. Duk wannan kai ka wannan al'alamatu min al-qayyim ga saƙon. Sannan sai Allah ta'ala ya tara maka duk waɗannan abubuwa, sadar da zumunta tsakaninka da Allah, da annabinsa, da halittu, da makwabta, da abokin tafiya, Da mala'iku waɗanda ba sa ma baka ganin su misali.
da mala'iku.
Sai tara maka cikin abu ɗaya. An gane ko? Huwa akhiratu zalika. Wannan abu ɗayan shine rumbu, shine matattari, shine abin da zai jumulta maka duk wannan abu ɗin. Wa qa'idatuhu, shine ka'idar, wa madaruhu, kai kawo duk akan sa yake. Alladhi yaduru alaihi, duk abin da aka faɗan nan yana dawurura ne, ka so ka faɗi haka, akan shi wannan abu ɗin. Menene mana? Wa huwa shine haƙuri. Haƙuri kuma ya yi bayani daki daki akan haƙuri, fahimtar haƙuri, yadda haƙuri yake.
نعم. فقال: والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم.
Madalla.
فلم يكتف منهم بمجرد الصبر حتى يكون خالصا لوجهه.
Ya Allah.
ثم
Gashi Allah yana zo sai Allah ta'ala ce wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim. Su ne dai ulul albab ko?
نعم.
Waɗanda suka yi haƙuri ibtigha'a. Me yasa ce ibtigha'a bil fata? Li'annahu maf'ulun li ajlihi. Ko ba ka ba? Saboda neman yardan ubangijinsu. Suratul Ra'di aya ta 23 ko da biyu. Na'am. Falam yaktafi minhum bi mujarrad as-sabr. Allah bai wadatu da kawai tsora suna haƙuri ba, a'a, hatta yakuna khalisan liwajhihi, har sai haƙurin yanzu dan Allah kai.
ابتغاء.
Ƙwarai da gaske shi idan mutum ya haƙuri kawai, to ya yi haƙuri saboda gudun kar a kama shi.
Bayan
Ya yi haƙuri kar a ce shi rago ne. Ya yi haƙuri saboda neman wani abin duniya, ba wai dan Allah ya ba, ba ta lokaci. Shi yasa Allah ya kulla alaƙa zumunta mai ƙarfi tsakanin haƙuri da kuma ainihin ibtigha an yakuna sabru sabran, yani qima bihi min ajli tahqiqi al-marda, yani lillahi rabbil alamin. Tahqiq ar-rida lillahi rabbil alamin. In ba dan wannan ba ne to shirme ne kenan. Na'am.
ثم ذكر لهم ما يعينهم. ثم ذكر لهم ما يعينهم على الصبر. ما يعينهم على الصبر.
Sannan Allah ya gaya musu abin da zai taimake su wajen yin haƙuri din.
وهي الصلاة.
Ita ce sallah.
فقال: وأقاموا الصلاة.
Allah ta'ala ce kuma suka tsaye da sallah. Ar-ra'd.
وهذان هما العونان على مصالح الدنيا والآخرة، وهما الصبر والصلاة.
Waɗannan guda biyu su ne al'aunani, wato mataimaka guda biyu wajen haƙaƙa, wajen tabbatar da maslahar duniya da lahira.
Haƙuri da sallah.
Na'am.
Duk inda musiba ta kai ta kawo, to ba sai ka kula ta ba, sai kai haƙuri.
Gaskiya ne.
Zai kaddara a ɓata maka da rai dagula. Ɗaukan matakinka sai ya zama zai taimaka ka ba wannan mugu dama abin da yake so tabbata, sai kai fatali da shi. Sai ka gama da shi.
Gaskiya ne.
Wani zai yi abu, bari mu gani ko zai tanka, sai Allah ya riƙe maka zuciyarka. Ai ka gama da shi. Burin bai biya ba. Da ka yi sai to ai mun gaya muku. To sai Allah ta'ala ya tambaɗar
Manufarsa mummuna ya ɗibi ƙasa ya watsa masa. In ba da haƙuri ba, ba a ga samu. Wannan yana faruwa a rayuwa a wurare da yawa. Da aka ce kuma haƙuri, ai ba ana nufin ka yi haƙuri mai rauni ba ne. La. An rusa ma gini kana yi, sai ka ce mai haƙuri. Ka sake ɗora, aka sake rusawa shi, ka ce mai haƙuri. To in ka ci gaba da wannan ginin ba zai kai maƙurarsa ba.
Gaskiya ne.
A wannan ka binciki dalili. Me ya faru ne? Laifi na yi ne?
Ba rashin haƙuri ba ne.
Wani ba haƙuri ba, wani ba rashin haƙuri ko kusa.
Na'am.
Yawa, bin haƙƙi ne.
Na'am.
To shi ne malam ke cewa waɗannan abu guda biyu suke taimaka ma rayuwa, haƙuri da sallah. Da zaran kai haƙuri, wani abu in ya dagula maka lissafi, kabbar sallah. Annabi mu sallallahu alaihi wasallam ya kasance wato idan wani abu ya dame shi, suka ce badara ila salat. Shi za ce wasta'inu bis sabri was sala.
Na'am.
Wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in.
Na'am.
Ga ayan ne ko?
Na'am. قال تعالى: واستعينوا بالصبر والصلاة.
Allah ce ku nemi taimakon samun kwanciyar hankali ko samun galaba kan matsala a rayuwa bis sabri, ta hanyar yin haƙuri.
Na'am.
Wasala, da kuma yin sallah.
وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Wa innaha, bai ce wa innahuma ba.
Na'am.
Wa innaha lamir menene?
Lamirin الصبر والصلاة.
Sallah, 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 sallah. Wa innaha.
Na'am.
Ko?
Haka ne.
Shine abin da za mu fahimta ko?
Haka ne, haka ne.
Ko kuma ka ce tunda ce wasta'inu, lamirin isti'ana ne.
Na'am.
Wa innaha hadhihi al-isti'ana bis salati wa sabsat to kai.
والصبر. Na'am.
Amma dai zai fi dacewa mu ce a ad-damir ya'udu ila aqrab minkum al-ismail. Wa innaha, lallai ita ainihin sallah, lakabiratun, tana ba da wahala fa, illa alal khashi'in, in ba masu khushu'i da tsoron Allah da kankan da zuciya ba.
وقال: يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين.
Aya mai lamba 153 cikin Albakara, Allah ta'ala ce ya ku waɗanda suka yi imani, ista'inu, ku nemi taimako wajen gudanar da rayuwa ta hanyar haƙuri da kuma sallah.
Na'am.
Inna Allah ma'as sabirin, Allah na tare da masu haƙuri. Shi yasa ba daidai ba ne ka rasa mutum ya rasar wa kanshi ita wannan ma'iyya, ma'iyya rabbaniya, inna Allah ma'as sabirin.
Na'am.
A wani wuri wallahu ma'as sabirin.
Sabirin.
Aina.
ثم ذكر سبحانه إحسانهم إلى غيرهم بالإنفاق عليهم سرا وعلانية. فأحسنوا إلى أنفسهم بالصبر والصلاة وإلى غيرهم بالإنفاق عليهم.
Sannan Allah ta'ala ya ambaci kyautatawa da suke yi ma wasunsu. Su suwa? Waɗancan ulul albab din.
Na'am.
Ai yana duk siyakin ne ai.
Na'am. Ayan yake ta bayani.
Sannan Eh na'am. Sai Allah ya ambaci, an gane ko? Kyautatawansu da suke ma wasunsu.
Na'am.
Kamar yaya? Bil infaqi alaihim, ta hanyar ciyar da dukiya gare su. Yunfiquna alal muhtajin.
Na'am.
Su ciyar da su, su ba su abinci, kuɗin magani, kuɗin makaranta, gwargwadon abin da za su iya.
Na'am.
Suna kuma yi sirran a fake ko kace a ɓoye, wa alaniyatan kuma a fili. Fa ahsanu ila anfusihim bis sabri was sala.
Na'am.
Kaga sun kyautata ma kansu ta hanyar haƙuri da sallah, sannan wa ila ghairihim bil infaqi alaihim, sun kyautata ma wasu ta hanyar infaqi, ciyar da dukiya gare su.
Na'am.
Na'am.
ثم ذكر حالهم إذا جهل عليهم إذا جهل عليهم وأوذوا إذا جهل عليهم وأوذوا أنهم لا يقابلون ذلك بمثله.
Juhila. Sannan ya ambaci wata sifa ta yi waɗannan bayan Allah na gari waɗanda idan juhila alaihim, idan aka yi musu wauta, juhil, ko ba haka wa udu, aka cutar da su, annahum la yuqabiluna dhalika Bimithli, ba sa in kai min in maka, wai tit for tat.
Na'am.
Sai a jefe su da dutse su mulmulo nakiya ta amarya su baya.
بل يدرؤون بالحسنة السيئة.
Allahu akbar. Abinda suke yi, yadra'una, sukan tunkuɗe mummuna da mai kyau. Kai musu isa su maka ihsani. Allahumma ja'alna minhum.
آمين. فيحسنون إلى من يسيء إليهم.
Na wasu ce me? Na'am. Sai su dinga kyautata ma wanda ya munana musu.
فيحسنون إلى من يسيء إليهم. فقال: ويدرؤون بالحسنة السيئة.
Ya Allah, Allah ya ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. To ma huwa al-madru? Al-madru huna?
السيئة.
السيئة. بماذا؟
بالحسنة.
Sai ce wa yadra'una ay al-sayyi'ata bil hasana. فقدم الحسنة المدروء به على المدروء.
الحسنة المدروء به.
بأداة الباء. يعني بالحسنة أي مستصحبين الحسنة. كان الباء هنا للاستصحاب. عرفتم؟ Sai su dinga tunkuɗe mummuna da mai kyau. وقد فسر هذا الدرء.
وقد فسر هذا الدرء بأنهم يدفعون الذنب بالحسنة بعده.
نعم.
كما نعم كما بأنهم يدفعون الذنب بالحسنة.
Na wasu ce yadfa'una بالذنب بالذنب الحسنة.
إيه، نسيت، يدفعون الذنب بالحسنة.
Kuma haka ya kamata ya kasance gaskiya, domin ka ce don kuskure ne. Nan ba daidai ba ne nawa din. Allahu a'lam. Domin yana cewa wa qad fussira hadha ad-dar'u, an fassara wannan tunkuɗewar da suke bi annahum yadfa'una bil dhanbi al-hasana ko? Haka wannan ya ce.
Eh, na'am.
Ka gane?
Na'am.
Wa da khata'un wadih. Wai suna tunkuɗe kyakkyawa da zunubi? La la la. Sai dai wa yadfa'una dhanba bil hasan, madalla. Idan suka yi zunubi to sai su tunkuɗe zunubin, su nemi Allah ya ƙoƙe, ya goge, ya kawar da wannan zunubin nasu bil hasanati, da aiki na gari. Haka ne?
Haka ne. كما قال تعالى.
Misali Allah ya ce
إن الحسنات يذهبن السيئات.
ذلك ذكرى للذاكرين. Can cikin suratul Hud, sura mai lamba 11, aya 100 da ainihin 14. Allah ce innal hasanati yuzhibna sayyi'at, lalle ayyuka na kirki na tunkuɗe, na ƙoƙe, na share, na kawar da tuɓa-tuɓai. Wato su ne miyagun ayyuka kenan.
وقال النبي صلى الله عليه وسلم.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin wato hadisi ne sahihi, ya ce bi shawahidihi. Tirmidhi ya fitar da shi, hadisi mai lamba 1900 da ainihin 80 da ainihin bakwai. Haka Ahmad a mujalladin cikin ainihin wato Musnad, hadisi Mu'az, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Manzon Allah ya ce:
أتبع السيئة الحسنة تمحها.
Allahu akbar. Ka bibiyar da ko mai kyau akan mara kyau, tamhuha, ai tamhul hasanatu sayyi'a kenan. Sai ka iske mai kyau din ya koke, ko ka ce ya goge, ko ka ce ya gusar da ita wannan sayyi'a din. Arabtum?
نعم.
Na'am.
والتحقيق أن الآية تعم النوعين.
والتحقيق, bayanin malamai na gar daga shine tahqiqi. Wato inda tahqiq wata haƙiƙanin maganar malamai, at-tahqiq bayanin gar da gar wanda ya tsayo akan dalili, annal aya, abin da aya take nufi, ta ummun nau'ai, ta haɗa duka biyu ne. Me da me?
Musulunci da imani.
Shine mutum ya kawar da mummuna da kyakkyawa na zunubi. Na biyu, ya kawar da isa'ar mutane da kyautatawa. Saboda kawar da zunubi da aiki ai kan shi ya shafa, ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma isa'ar da wani ya maka sai kai masa ihsani, kanka ne. To malam ya ce ayar dai ta shafi duka guda biyu ne inda tahqiq ina.
والمقصود أن هذه الآيات تناولت مقامات الإسلام والإيمان كلها.
Allahu akbar.
واشتملت على فعل المأمور وترك المحظور والصبر على المقدور.
Shikenan, abin da ake nufi wannan aya tanawalat, ta shafi ko ta ƙunshi ko ta kalli ko ta yi magana ne akan makamatul Islam, wato zango-zango na musulunci, matakai-matakai na musulunci da kuma imani, wato kulli hani za mu ce ko kullaha.
تناولت كلها.
Saboda
الإسلام والإيمان.
Al-islam kasra ne, tunda ka ce tanawalat maqamatil Islami wal imani. To taukidin ne zai kasance?
Kulliha kenan.
Kulliha.
Maqamati kulliha kenan.
La, kullaha.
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 Yawa.
Saboda maqamat can ai muannas salim majrur bil mansub bil kasra.
Na'am. Na'am.
Saboda tunda dai ka akkada, sai ka ce kullaha, sai a koma asali na ainihin nasaba, ba kulliha ba. Arabtum?
Na'am.
Washtamalat ala fi'l al-ma'mur, kuma ayar ta ƙunshi aikata al-ma'mur, abin da aka ba da umarni ayi, wa tarkal mahzur, da barin abin da aka ce a kul karkai, wasabra ko kuma wasabri na alal maqdur. Ka duba fi'l al-ma'mur wa tarkul mahzur wa su'al maqdur.
Na'am.
Allah ka ba mu su duka.
Amin.
Ka rubuta mana ladan su gaba ɗaya, Allah.
Amin.
Da karamcinka da ihsaninka.
Amin.
Ba da muna da aikin ba, ya rabbal alamin.
Amin.
Da kuma haƙuri alal maqdur, kan al'amari kaddararre. An ce khairul ibadi man idza u'tiya Shakar.
Sabr.
La, man idza aznaba astaghfar.
Na'am.
Wa idza ibtuliya sabar wa idza u'tiya shakar.
Na'am.
An gane mafi alkhairin bayi kenan. In an bashi ya gode, in ya zunubi istighfari. Allah ka ba mu haka.
Amin. وقد ذكر تعالى هذه الأصول الثلاثة
Allah maɗaukaki ya ambaci waɗannan jigogi guda uku cikin faɗin Allah Maɗaukaki
في قوله تعالى بلى إن تصبروا وتتقوا.
A cikin aya mai lamba 125 a cikin sura ta uku, suratu Ali Imran.
Na'am.
Bala in tasbiru wa tattaqu wa ya'tukum min fawrihim. Can cikin Qur'ani, cikin Allah.
Na'am.
Allah ce bala, a'a, bala, ga yanda bayanin da yake. In tasbiru, in dai kun yi haƙuri.
Na'am.
Wa tattaqu, kuka ji tsoron Allah, a zuwa ƙarshe.
Na'am.
Kenan kaga abu biyu. As-sabru wal ittiqa ko wat taqwa.
والتقوى.
Na biyu.
وقوله تعالى
Haka faɗin Allah ta'ala inda ya faɗa a suratu Yusuf.
إنه من يتقي ويصبر.
Innahu man yattaqi wa yasbir. Innahu lamir menene wannan huɗu?
ضمير الشأن.
Lamir sha. Ma'ana yanda lamarin yake ya kamata ka ji. Man yattaqi, man Sharadi ne.
شرط.
Yattaqi asali yattaqi ne.
Na'am.
Fa huzifat al ya.
Na'am.
Dalla al hazf dukhul harf shart.
Na'am.
Man.
Na'am.
Ko ba ka ba? Man harfi na sharadi ne. Ko kace ismin shart.
Na'am.
Duk wanda ya ji tsoron Allah, shi yasa ya harraka shi da kasra.
Na'am.
Saboda shafiya. Wa yasbir, yayi haƙuri.
Na'am. وقوله تعالى
Da kuma faɗin Allah Maɗaukaki inda ya ce
يا أيها الذين آمنوا اصبروا وصابروا ورابطوا واتقوا الله لعلكم تفلحون.
Ali Imran aya ta 200 daidai da ita aka kulle Ali Imran ko?
Na'am.
Ya ku waɗanda suka yi imani, isbiru, ku yi haƙuri kan bin Allah. Wa sabiru, menene ma'anar sabiru? Ku ƙure malejin haƙurin kafirai, shine sabiru. Ko ku yi haƙurin kan bin Allah. To cikin haƙurin ku kuma za ku ƙure malejin arna da munafukai.
Na'am. Na'am, za mu iya cewa juriya.
Kwarai da gaske, duk shi ne ma'anar aiki.
Na'am.
Ina fito maka da shi ne ainihin ƙarar aiki. Domin wanda ke son ya ja ka zuwa ga sabon Allah, ai mun faɗa a baya, rundunar shaidan in ta yi ƙoƙari ta kautar da kai kaki, to sabiru ke. Shine kayi musabara, kayi haƙuri. Saboda haka Allah ce ya ku masu imani, ku yi haƙuri, ku kuma kafe a kan hanyar Allah, ku ƙure malejinsu. Shi ne kamar da ka faɗa, ku yi juriya, ku dage, ku cije, wa rabitu, ku kuma yi zaman dako.
Na'am.
Arribat al'amari ne abin yabo da a rayuwar magabata arra'ilul awwal ana yi. Sai ka iske sahabbai su je a bayan gari, misali su hau bishiyoyi ko kan katanga, su sa ido ko akwai masu shirin kawo Madina hari.
Na'am.
To yau akwai wani ribatin a yau? Eh, a wannan samfurin sai ka ce babu a yau.
Na'am.
Amma da ni da kai da ke da ku gaba ɗaya, inda za mu tsaya mu ga fagarat ta ina ne ake shigo musulunci a yaƙe shi, mu toshe ribatsi.
Na'am. Gaskiya ne.
Yanzu ka ɗauki misali kafofi na sada zumunta da ake cewa na zamani, social media ɗin. Ai sagara ce.
Na'am.
Akwai ribati a wurin. Ka dinga, saboda za ka iske kasuwa ce mai yawa, za a kawo alade da naman kaza a cikin misali. To ya za ka yi? Sai ka shiga ciki ka ci amfani. Kar ka yi ini zalika ce ni ba ruwana. A da ruwanka.
Na'am.
Kuma ana iya yaƙar addini da shi, a yaƙi mutunci, kafofin yaɗa labarai. An gane? Yanzu misali, ɗazu ne mutane bayani a masallaci da safe cewa akwai abin da ake kira sabon tsarin duniya, the new world order, an-nizamul alami jadid. Wannan nizam yana da shika-shikai guda biyar.
Kamar na musulunci.
Ai ƙwarai, yadda musulunci ke da suna ce guda biyar: tattalin arziki, media, tattalin arziki, demokuraɗiyya, yancin ɗan adam, law, guda biyar ɗin. To za ka iya shiga ka bincike su, ka shiga kafofi na labarai, ka yi rubutu nagartacce, ka yaɗa ma duniya wanda zai gane, wanda akalla dai ba a bi ka bashin shiru ba. Li'anna sukuta ala al-munkar lil qadir munkar. To ita ma sagara ce. A jami'o'i akwai sagarar da yawa. Ku hana fasadi, ku shigar da ka'idar dress code. Misali, ku ce biyu ke jami'o'i, misali, ku mutunta shiganmu, don jami'a ce a garin musulmi take, a mutunta mu. Sagara ce. Kada lecturer ka ce ni ba a fita sallah a aji na. Kai waye to? Wane ne miskini? Ka zo neman kuɗi, kwadago ka zo yi misali, sai ka na mutum sallah. A dinga samun 'ya'yan musulmi jarrabawa hatta ranar sallah. Ku canza wannan. Dina daga cikin sagara. Ba mu isa mu sa jarrabawa ranar Kirsimeti ba, amma ana samun 'ya'yan musulmi sallah, kuma kowa ya shiru da sunan kai ya waye, wani wayewan kai. To abin da nake cewa, ashe ribati na nan hanyoyi da yawa, a kasuwanci, a sassaka, a gyattinci, a tuka babur. Duk tsayawa da za ka yi ka kawar da barna da munkari, to ana kiransa da ribati a wannan ma'anar. Amma asalin ribati kamar da bayani ya gabata, tare da lokaci ya zo. Allah ya kuma su imani, ku yi haƙuri, ku jure, ku cije, ku kafe, wa rabitu, ku yi zaman dako. Kuma yana daga cikin zaman dako jiran sallah tsakanin ta tabbata hadisi. Zalikum ribat, ka jira sallah kafin sallah. Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, la'allakum tuflihun, da fata za ku rabauta.
فكل موضع قرن فيه التقوى بالصبر اشتمل على الأمور الثلاثة.
Malam ya ce duk wani wuri da ka karanta a Qur'ani ko a nassi na shari'a, in dai an gwama shi da taqwa da haƙuri, to ya ƙunshi abubuwa guda uku.
فإن حقيقة التقوى فعل المأمور وترك المنهي.
Haƙiƙanin taqwa yin yi da barin abin da aka ce. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Lokaci ya fafaro ƙwarai da gaske.